Masu kallon mu, abubuwan da za mu girka muku a cikin shirin Akushi da Rufi na yau su ne mince meat fried rice da kuma potato salad. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi minced meat fried rice: ana buƙatar shinkafa, niƙaƙƙen nama, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, mai, albasa, karas, soy sauce, attaruhu, peas da kuma koren tattasai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi potato salad: ana buƙatar dankalin turawa, sinadarin ɗanɗano, mayonnaise, salad cream, kabeji, karas, koren tattasai da kuma ƙwai. Shi wannan potato salad ɗin, yadda nake gani na ga na dankalin turawa za mu yi shi. Ban san dai yadda za a haɗa shi ba, amma dai daga gani dai na san zai yi daɗi insha Allah. Ana iya yin nau'in shi wannan salad ɗin da dankalin Hausa ko kuma kawai dankalin turawa ake yi?
Eh, za a iya yin shi da na Hausa.
Eh, kuma
amma za ki ga wasu ba sa son dankalin Hausa kan ma dafaffe saboda zaƙin shi. To in baka so, za ka iya yin da na turawa.
Da na turawa. Masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ina farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da bakwar mu Malama Fadila Mahmud Ahmad, wato Abilas Kitchen. Malama Fadila, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, kamar dai yadda muka faɗa muku, za mu yi muku mince meat fried rice da kuma potato salad. Yanzu dai abin da za mu fara yi shine wannan, ko in ce ita ce wannan fried rice ɗin ta niƙaƙƙen nama. Malama Fadila, ba tare da ɓata lokaci ba, me zan fara baki wanda za a fara haɗa ita wannan fried rice ɗin?
Yanzu abin da zaki fara bani mai ne zan fara sawa a tukunya.
To bismillah, bari na kunna miki wuta. Kin san abubuwan da na ga za mu yi amfani da su gaskiya a cikin fried rice ɗin nan. Ga spoon nan kusa da ke. Abubuwa ne kin ga kusan zan ce fa ita kanta fried rice ɗin nan balance diet ce. Komi da komi kin ga da ake buƙata, vegetables ga dai duka carbohydrate, proteins, kowanne dai mun samu.
Ya haɗu ba.
Masha Allah.
Yanzu za mu bari tukunyar mu ta ɗan yi zafi kaɗan sai mu zuba mai.
To fa. Wani sirri ne shi ma a bari ta ɗan yi zafi, ba aka ce kawai bari ka zuba ba gaba ɗaya?
Eh, to kin ga in yayi zafi kina sa man shi ma za ki ga ba da zuma ba, shi ma zai ɗan miki zafi. Eh. To, yanzu za mu iya zubawa.
To bismillah.
To yanzu da aka zuba mai sai ya ɗan fara zafi kaɗan sai a sa albasa.
To bari na baki ita kusa.
Sai citta da garlic.
Dan zubo miki su masu daman ɗanye ne.
Eh, dama ai saboda in aka sa su a ɗanye, kin ga kika ɗan soya su, warin tafarnuwa kin ga ba kowa ne yake so ba, amma in kika soya ta sai ta
Eh, kuma kin ga tunda za a saka nama ma haka tayi?
Eh, yayi.
Tunda dama kin ga suna taimakawa gurin kashe ƙarnin nama sosai.
Sosai ma. Kam sai naman, kin ga ba sai kin bar shi ya soyu can ya ƙone ba.
Ya ƙone ba,
Sama sama in yayi sai ki sa naman ki.
Kuma dai dama kin ga dole da niƙaƙƙen nama za a yi amfani tunda dama an ce ta niƙaƙƙen nama ce.
Ta niƙaƙƙen nama ce. Shi in kika bar shi a haka zai dunƙule, amma in kina ta juya shi zai babbaje gaba ɗayan shi.
Kuma ba sai kin sa ruwa ba, naman shi ma kanshi jikin shi akwai ruwa.
Yana da ruwan shi, so baka buƙatar ka ce zaka sa wanda zai dafa maka shi.
Eh, yana da ruwan shi. Eh, zai yi ruwa. Kuma kin ga ban ma son ruwa a cikinsa.
Bayan shi niƙaƙƙen naman rago ko na sa da mutum zai iya amfani da shi.
Eh.
Akwai kin ga minced chicken, niƙaƙƙiyar kaza ita ma zaka iya amfani da ita gurin yin wannan fried rice ɗin.
Eh. Eh, zaka iya. Eh, zaka iya yi.
Kuma Malama Fadila, sai na lura ma kin ga shi ba shi da wani ɗaukar lokaci gurin dahuwa.
Eh. Nan da nan dama za ki ga ya dafu kina shi sa in kika bar shi kaɗai wai ki ce wai yayi zai iya ƙonewa.
Eh.
Shi nan da nan kina sa shi in dai wutan na yi kina juya a hankula kika yi haƙuri za ki ga yayi.
Malama Fadila, yanda nake gani kuma nake jin ƙanshi yana tasowa dai kamar naman mu ya fara haɗa jikinsa kenan.
Mm. Eh, gaskiya ya fara haɗa jikin shi, gashi ma za ki ga ya fara fito da ruwa. Shi sa na ce tun farko kar a sa ruwa.
Eh.
In aka sa ruwa zai yi ruwa, kuma dama ban ma buƙatar ruwa a wannan ɗin da za mu yi, dole sai ma mun bari ruwan ya tsane sannan za mu yi.
Eh.
To yanzu za mu sa thyme da kayan ɗanɗano a ciki sai mu ci gaba da juyawa.
Still dai bari na zubo miki.
To.
Thyme haka yayi?
Eh, sa.
In ƙara ko yayi?
Eh, ƙara. Ai shi bai ya yawa kuma ba wai can sosai ba dai saboda ƙarni.
To, sinadaran ɗanɗanon kin ga kala-kala ne, kowanne za a saka kenan.
Eh, kowanne za a sa daidai ɗin.
Gishiri fa?
Eh, shi ma kaɗan. Kin san shi ma nashi taste ɗin daban.
Daban.
Mm.
Sun wadatar haka?
Eh, sun yi.
A masha Allah. Curry shi ba sai yanzu ba kenan.
Eh.
Bayan waɗannan kayan nau'in ƙamshi da muka saka, za ka iya saka wasu daban ko kuma in ka saka waɗannan sun wadatar?
Eh. A in kana da shi za ka iya sa. Kin san kowa ya danganta da abin da yake amfani da shi.
Eh,
In kana da wani za ka iya ƙarawa ka sa.
haka ne.
Kin ga naman mu yayi ya fara kin ga yanda yake.
Masha Allah. To ni Malama Fadila, in ana dafan naman nan ba a ɗan taɓin gishiri ne? To kin bani ni muna ta haɗiyan nawa ko kice in ɗan taɓa miki? Amma dai na san dai tabbas dai ɗanɗanon da muka saka zai yi.
A insha Allah zai yi.
Ba zai ba da matsala ba.
In kuma kina son ki ɗanɗana min.
A'a, ba sai na ɗanɗana ba, kawai da yanda ƙanshin shi yake tashi da yanda kuma nake ganin yana dahuwa shi yasa.
Mm. To yanzu za mu sa peas a ciki mu haɗa tare mu juya da carrot.
To bismillah. Shi peas ɗin a ɗanyen shi zaka saka ko kuma zaka ɗan tafasa shi?
Za ka ɗan tafasa shi inda hali ma in za ki tafasa shinkafar ki, ki sa tare ki tafasa su.
Eh. Kin ga yanda in ka zo ka saka ba zai zo ya ɓata maka lokaci ba, dama yana da ɗan tauri shi.
Eh, yauwa eh, ba zai ɓata. Yana da ɗan tauri gaskiya. Yanzu sai mu zuba shinkafan mu.
To bismillah. Kowace irin nau'in shinkafa kuma mutum zai iya amfani da ita.
Eh, kowacce za ka iya amfani da ita. Ai kin ga ya danganta da wanda kake da shi.
Eh.
Sai yanzu mu zuba sauran kayan ɗanɗanon mu a kai tunda mun zuba shinkafa. Mu ɗan ƙara kaɗan saboda shinkafar da aka sa a ciki.
To. Kuma dai daman gaskiya kin ga gurin dafa ta ba a saka mata komai ba hakanta.
Eh, komai ba ai shi.
Curry kenan daman shi sai an saka shinkafar za a saka shi.
Eh, sai an sa shinkafa sai ki sa shi.
In baka da curry zaka iya amfani da turmeric.
Eh, za ka iya amfani da shi.
Kin ga daman shi yake ƙara taimakawa gurin bata kala ɗin nan.
Eh, canja kala ɗin ki gani. Sai attarugu.
Wato in dai nama ya dahu kusan komai ma dai a tare za a zo a saka.
Eh. Kuma ya danganta wani in yana son irin attarugun ya dafe mai can sosai zai iya sa shi yana sa naman, eh, sai ka sa shi.
Eh. Tare da nama. Eh.
Kin ga ya fara haɗewa?
Tabbas.
Sai mu sa soya sauce ɗin mu.
Su karas da
Eh, ai kin ga su ba su da wahalar dafuwa.
eh, su sai daga ƙarshe kenan za a sa su.
Eh, sai daga ƙarshe.
Shi soy sauce kowanne ko dark ko light kowanne za ka iya amfani da shi.
Eh, ko light za ki iya using, eh, ya danganta da yanda kike son ta yi. In ba kya son ta yi wannan ɗin sai ki sa light ɗin.
Eh. In baka so ta yi duhu da yawa.
Eh, sai ki sa light. To yanzu ban eh.
Karas?
Kin ga shi bashi da wahalar dafuwa, a haka ma mutum zai iya ci.
Eh, daman da ya ji tururi ma.
Dama shi tururi zai iya dafa shi.
Malama Fadila, sannu da ƙoƙari. Tsaf gashi kin juye ta, ta haɗe jikinta gaba ɗaya.
Yawwa, sannu ke ma. Ke ma tsayuwar da kika yi aiki.
A'a, to ai an saba wannan dama. Masha Allah.
Kin ga?
Eh. Bayan nau'in waɗannan kayan lambu da muka saka, in kana so za ka iya ka ƙara wasu, kamar ka ce bari ka sa koren wake, su sweet corn haka a ciki.
Eh. Eh, duk za ka iya, ya danganta da abin da kake da su kuma da kake za ka iya sawa da su radish, su wane da mushroom.
Eh, duka.
Eh, duk za ki iya sawa a ciki.
Eh, masha Allah.
Kin ga? Yanzu sai a ɗan mata tururi, sai mu sa koren tattasai a ciki.
Koren tattasai daga ƙarshe kenan.
Eh, da albasa, saboda albasa bana son ta dafu sosai, tururin ne ya ɗan dafa ta. Sai yauwa, eh, ya ɗan taso.
Wannan ƙanshin nata ya ɗan taso ɗin nan. Kuma dai daman gaskiya yanda kika yi hakan aka saka daga ƙarshe tururin koren tattasai in ya taso shi ma gaskiya sosai.
Eh, ya fi daɗi dama, sai ki ji yana ƙanshi.
Mm.
Sai albasar ita ma.
Parsley kuwa daman shi ba sai an saka ba.
Dama shi sai ta ma dafu sai ki sa shi.
Eh, shi kamar na ado ne kenan za a yi garnishing da shi.
Eh, yauwa, eh, garnishing, eh.
Masha Allah.
To.
Yanayin turarar da za mu bata ta yi kamar tana ɗaukan minti nawa?
Kamar irin zuwa minti 5, 3 haka.
Eh, eh,
Tunda kin ga ai ta dafu, da a sa bata dafu ba ne ba, yanzu da muka gama sai ki ɗan zuba ruwan zafi, amma ba da yawa ba, yanda dai zai dafa ta, sai ki kulle.
eh. Masha Allah. Kin ga kenan kuma wutar zai zama cewa a ƙasa za a bar tunda na ga daman kin ce na rage miki ita.
Shikenan. Eh, a ƙasa saboda eh a ƙasa, eh, a ƙasa, saboda in kika tula wuta zai ƙone kuma bai dafu ba.
Masha. Bai dahu ba.
Amma kin ga in kika sa wutar kaɗan za ta ringa dafuwa a hankula a hankula haka har ta yi.
A hankali a hankali. Yanzu daga haka mun gama fried rice ɗin mu kenan.
Mun gama fried rice ɗinmu.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a kashi na farko na shirin muka yi muku mincemeat fried rice, yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine potato salad. Malama Fadila, yanzu ki matso ki haɗa mana shi wannan salad ɗin. Na ga dai shi ma dai yau kina so dai mu ƙara jini ne dai da alama gaskiya. Don kusan kin ga daman shi, bismillah ƙara so.
To.
Na ga kin ga duk abubuwa dai da suke da matuƙar amfani da kuma lafiya har da su ƙwai.
Gaskiya.
Kin san ba zan faɗi suna ba, amma akwai a gidan nan masu cewa wai su naturally suna son cholesterol.
Gaskiya.
Da haka ko ƙwai 10 kika kawo musu zai cinye.
Gaskiya.
Na dai ɗan ba da abin nan.
Gaskiya fa.
Yanzu da me za a fara?
To. To yanzu za mu fara sa cabbage ɗinmu kaɗan a cikin bowl.
To bismillah.
Ba da yawa ban ma son yayi yawa. Kaɗan.
Eh. Kuma irin wannan yankan mai ɗan siri-siri haka ake buƙatan a mishi kenan.
Eh to, hakan dai kin ga ya fi kamar kyau a ido a haka.
A ido.
In kuma mutum bai ya san zai yi shi gabdara gabdara yanda yake so, amma a hakan dai gaskiya ya fi kyan gani.
Eh. Gaskiya sosai.
To in muka sa sai mu sa dankalin mu.
Eh. To bismillah. Shi ma idan dankalin Hausa ne yanda kika ce za a iya amfani da shi, shi ma haka yanda aka yanka wannan haka za a yanka shi a dafa shi kenan.
Eh. Eh, haka za a yanka shi a dafa shi.
Masha Allah.
Tam, yanzu za mu ɗauko cream salad ɗinmu sai mu sa.
Bari in rufe miki.
Sai mu sa mayonnaise ɗinmu a ciki shi ma tare.
To bari in baki cokali.
To. Kin san wannan cream salad da mayonnaise ba ɗaya ba. In kika sa wannan zai sa shi ya riƙe.
Ba ɗaya ba ne ba.
Shi wannan ɗin zai sa shi ya ɗan yi kauri kuma ya ɗan a ga wannan ɗin da ɗan ruwa-ruwa a jikin shi.
Eh. Kuma ai ko ta ɗanɗano ma dai daman ba ɗanɗanon su ɗaya ba.
Ba ɗanɗanon su ɗaya ba gaskiya.
Eh.
Sai mu sa kayan ɗanɗano kaɗan saboda ya ɗan yi taste.
Ɗanɗano da ɗan gishiri za mu sa ko kuma gishiri kawai?
A'a, ba gishiri, ɗanɗano kawai.
Ɗanɗano kawai?
Eh. Kaɗan.
Haka yayi?
Eh, yayi.
Wato Malama Fadila, wani abu da na lura da shi da kina juya wannan haɗin salad ɗin da muka fara.
Eh.
Na lura dankalin mu dafaffe ne, amma kuma kina juyawa ban ga yana irin fashewa ɗin nan ba.
Eh, ai ba a son ki bashi ya dafe ɗin nan. Gwara ki yi shi ba wai ya irdafuwa ba, ya dafu yanda zai ciwu, amma in ya fashe kin ga in yauwa, in kika yi shi wanda zai fashe, ai kin ga kina juya zai caɓe kuma ba zai kyan gani ba.
Eh. Amma ba wanda zai fashe ba. Eh.
A haka, amma in kika yi shi sama sama kika juya shi zai yi.
Haka ne.
Sai mu sa carrot ma a ciki.
Shi ma kin ga dole gurzawa za a yi, ba wai a yanka shi ba.
Eh, shi ma gurzawan na manya ɗin nan zaki da manya, eh, zaki amfani ki gurza shi.
Ba ƙananan ba. Eh. Sai koren tattasai.
Sai koren tattasan mu.
Za ka iya haɗa da irin su ja yalon tattasai in kana so a ciki?
Eh, zaki iya, eh, zaki iya.
Ko in taya ki da juyawa da ɗan ƙaramin cokalin? Kin ga kamar shi ne zai fi shiga.
Zai ma fi ba Sai mu sa ƙwan mu, shine na ƙarshe, saboda shi in kika sa shi a farko zai dagargaje, amma kin ga yanzu kika juya juyawa bai faɗe zaki mai ba, shikenan ban ma ba a son ƙwai ya dagargaje duka.
Eh. Tunda kin ga daman kuma akwai ƙwanduwa a cikinsa.
Eh, akwai ƙwanduwa a cikinsa, kin ga za ta sa shi ya wannan, amma in kika sa shi daga baya kin ga shi ne zai zama na ƙarshe.
Eh. Kuma na lura kenan yanayin yankan ƙwan da yankan kamar dankalin kusan kai ɗaya kenan za a yi su.
Yauwa, eh, kusan ɗaya, eh, kin ga in kika yi shi ba a son shi ma kowanne dai an fi son kowanne ki san kin ci kowanne a cikinsa.
Eh. Kin ga yadda na kina juyawa haka Malama Fadila?
Mm.
Sai wani tunani ya zo min. Za ka iya sa cucumber in kana so a cikin salad ɗin nan?
Za ka iya sawa.
Ok.
Za ka iya sawa.
Eh. Saboda yadda na ga kore-koren abin nan ɗin nan?
Eh, za ki iya sa cucumber ko da da ƙarshe yanzu da kika gama sai ki garnishing ɗinta, ki sa cucumber a ciki ki sa.
Eh. Mm. Eh. Kamar kamata wani irin yanka kenan?
Slice haka, a slice slice za ki yi ta.
Eh.
Tam shikenan mun gama juyawa. Za ki iya cin shi haka, za ki iya cin shi da abinci, ya danganta da yanda kike so.
Masha Allah. Ai yanda na gani Malama Fadila dama na ce to wannan shi kanshi abinci ne a matsayin mai musamman kanshi.
Eh, gaskiya, eh.
Akwai wasu salad ɗin zaki ga idan aka yi su in an gama za a ce bari a ɗan saka shi a fridge ya ɗan yi sanyi.
Mm. Eh. Eh.
Shi ma wannan yana cikin nau'in waɗannan zaka iya sakawa?
Eh, shi ma za ki iya sa, eh, saboda ai kin ga cabbage wani zubin shi haka kawai ma kika bar shi yana ɗan bugawa, amma kin ga kika sa shi a fridge ba zai wannan ba.
Eh. Haka ne. Kuma kin san abin da ya ƙara burge ni da shi wannan potato salad ɗin?
Mm.
Amma dai a bari dai in muka je teburin ɗanɗane.
Mm.
Ban sani ba ni zan ɗanɗana yau ko kuma muna da masu ɗanɗano ne? A'a, gara tun yanzu in sani zaki bar ni in ɗanɗana, kin gani na san yadda in zan ci ɗanɗanon na abin nan ɗin shi.
Gaskiya to, amma da muna da masu ɗanɗano, amma kuma ke ma ɗin za ki ɗanɗana duk ɗaya.
To, dai ban sani ba dai Malama Fadila dai ina tunanin ban sani ba ko rowa kike so ki min dai.
A'a, na isa in miki rowa.
Yanzu dai daga haka za mu ɗauka za mu kai shi teburin ɗanɗane.
Eh, shikenan an gama ba.
Masha Allah.
Mm.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi na kuma tashar Arewa 24. Ga ita mince meat fried rice ta iso teburin ɗanɗane tare da potato salad. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai gaskiya a ido ni ban san wanda ma zan ce ya fi burge ni ba, saboda dai a ido dai gaskiya duka abubuwan da muka yi sun yi kyau sosai. Kalolin sun fito masha Allah, ga yellow yellow, ga ɗan orange, ga su green duka dai, kuma kin ga dai gashi da farfari.
Mm, gaskiya haka ne.
Kuma dai Malama Fadila dai kin ƙi min kara ki bani na ɗanɗana. Amma dai to ya kamata daman dai ai a ce ana kiran masu ɗanɗanon suna zuwa su ɗanɗana ɗin yanda ya kamata.
Gaskiya.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan kira mai ɗanɗanon mu Malam Abdulsalam, sai ka ƙaraso ka zo ka ɗanɗana mana wannan abinci. Malama Fadila, ki matso tun da kin ga shi ga nashi abincin shi ma yana jiran shi.
To. Mm, gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulsalam, sannunka da zuwa.
Sannu sannu da ƙoƙari.
Yauwa, da wanne za ka fara?
To, Bara in fara da shi salad ɗin namu.
Salad ɗin, masha Allah. Ni ma dai gaskiya ya tsone min ido yanda ya kamata.
Bismillah.
Kuma kin ga yadda kika faɗa Malama Fadila, daman shi ma za ka iya cin shi abinci mai zaman kanshi.
Eh, za ka iya cin shi haka, eh. Kan ma ko da daddare, kin san da daddare ba a fiye son ka ci abinci mai nauyi ba, za ki iya yin shi ki ci shi da daddare ki kwanta.
Eh, haka ne, masha Allah. Malam Abdulsalam, ka yi loma farko salad, ta biyun ma salad, ba za a yi wa shinkafar tamu kara ba?
Bara in gutsuri wajen.
Nama naman ba a da gaskiyar ka gaskiya, ai ko ni ce dama. Kuma kin ga kamar shi wannan da aka haɗa, kin ga zai zama za ka iya haɗa salad ɗin da shinkafar ka haɗa ka ci.
Eh, eh, da shinkafar ka ci tare ba.
Malam Abdulsalam, haɗiye tukunna, yanzu ka sha tambayoyi.
To gaskiya abinci yayi daɗi sosai.
Masha Allah.
Gashi kuma kin ga wannan yayi serving as kamar balanced diet. Tun daga salad mun samu, ga kuma su ƙwai, ga shinkafa kuma.
Sosai ma. Ga su nama a ciki.
Kuma wannan ko baka da lafiya ma za ka ci abincin nan, appetizing dish ne.
To fa amma
Wallahi
masha Allah, gaskiya kin ga zai ƙaro maka da zai da maka da ɗanɗanon
sosai gaskiya.
Gaskiya da eh.
son ka ci abinci yanda ya kamata. Wanne ya fi daɗi a ciki? Na san duka sun yi daɗi.
To gaskiya duka sun yi daɗi.
Amma wanne za ka fi ba maki a ciki?
Gaskiya salad ɗin ya fi burge ni sosai.
Masha Allah, a idon ma gaskiya yayi kyau.
Gaskiya ya fi kyau sosai.
Maki nawa za ka iya bani? Ba Fadila ba, a'a.
Ke ko ita?
Ai yanda ka yabi salad ɗin nan musamman, maki nawa za ka iya ba mu a cikin girkin nan? A cikin 10 bisa 10.
To gaskiya kun cancanci 10.
Masha Allah. Malam Abdulsalam, mun gode ƙwarai da gaske.
Sosai.
Na ga kana ta riƙe plate ɗin, ba ca zan ka tafi da shi ba.
Ni ma na
Kawai ka juya haka yanda ka zo ka tafi.
To fa ba za a bani in tafi da shi ba kenan.
To shi kenan. To ka ɗauka ba damuwa. Ka a ce na maka ruwa.
To na gode. Na gode, jazakumullahu khairan.
To mu ma mun gode, mun gode sosai.
Na gode.
Amin amin. Malama Fadila, kin ga yadda ta kaya da mai ɗanɗanon mu, kuma dai tabbas masu kallo sun samu ansar da suke buƙata.
Na'am. Eh,
Ni ma kuma na samu.
gaskiya, gaskiya.
Kuma dai yadda dama kin ga na faɗa shi ma ya maimaita.
Eh,
Abinci ne gaskiya wannan zaka ce balance diet sosai tabbas.
gaskiya haka ne.
Kuma kin ga shi da ya ɗanɗana ɗin ya ƙara mana ma cewa abinci ne da zai dace da mara lafiya.
Mm.
To kun ga marasa lafiya su ma kuma daman ba nauyi, musamman salad ɗin nan.
Gaskiya haka ne. Ba nauyi gaskiya, eh gaskiya.
Malama Fadila, kan mu cinye lokacin namu, kuma ni ma ina so gaskiya an koma bayan fage ɗanɗana. Sai ki sallama da masu kallon mu.
Tam shikenan. Tam assalamu alaikum masu kallo. Tam ina fatan kowa zai gwada wannan abin da muka yi yau.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma Malama Fadila, ki sha kurmi ki, masu kallo ai ba sa ba mu kunya. Kusan duk wani girki da muka yi za ki ga cewa an gwada an ce to an turo gashi ai mun yi abu kaza kuma ya ba da ma'ana yadda ya kamata.
Mm. Tam shikenan, na gode sosai.
To masha Allah, mu ma mun gode.
Mm, na gode sosai.
Masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwar mu ta wannan lokaci, Malama Fadila Mahmud Ahmad wato Adila's Kitchen, da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin dangane abin da za mu kawo muku. Kuma kada ku manta, idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo gudunmawarku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Instagram da kuma na Facebook na Akushi da Rufi ko kuma Arewa 24 Channel. Idan kuma kuna so ku sake kallon wannan shiri da ma kuma shirye-shiryenmu na baya, za ku iya kallon mu a manhajar Arewa 24 on Demand. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.